نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Ko dai daga can ne.
السلام عليكم ورحمة الله. Muna cikin suratul jinni. Yau kwanan watanmu 3 ga watan Zulhijja, hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da wato ainihin 30 ga watan 5 miladiya 2025. Za mu ɗaura a cikin suratul jinni insha Allahu rabbi. Ina muka tsaya? To bismillah dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Na'am, ina ne ma? To, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Nan ne ko? To za mu dawo cewa Allah ya ce wa annahum, mu dawo daga can yadda Allah yake cewa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. In ba ku manta ba, ai ana magana ne akan kissan aljannu, cewa da suna tafiya sama, sannan wannan tafiya sama da suke yi suna sato zancen abin da Allah ya zantar na hukunci, sai su dawo da shi wajen bokaye. Gaskiya ɗaya sai su maka mata ƙarya 100 ko sama da 100. Manzo Allah duk ya faɗi wannan. To wannan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka saka wato taurari a sama, wanda idan suka hau kan wani, wani kan wani, wani kan wani, suna tafiya, tauraron sai ta tafi a guje, sai ta je ta buge su. In ta buge su kuma wuta take yi, sannan daga nan sai ta halaka su. Wata rana manzo Allah yana zaune da shi da sahabbansa, sai suka ga wato wani irin wulƙawan tauraro da ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce, kun san wannan mai manufarta? Sahabbai suka ce, ba mu sani ba ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, ba ku san me Allah yake nufi ba? Sai wasu suka ce, ana nufin wani mutum ne mai girma zai zo duniya, ɗan babba mai girma. Suka faɗi abin da suka faɗa. Manzon Allah ya ce, ba haka Allah yake nufi ba. Abin nufi shine akwai waɗanda Allah yakan zantar da hukunci cikin shaidanu, sai je suna sato magana suna kawowa. To shine Allah yake jefe su da haka. Kuma tun da dama asali akwai wannan, amma bai tsananta sai bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aljannu suna nan akan wani tsari na addini da wani tafarki, amma kafin Allah ta'ala ya turo manzon Allah, su tsammanin su Allah ba zai turo kowa ba, ta ƙare, annabawa da ake turo su sun tsaya haka, ba wanda za a sake turowa. To shine Allah ya ce yake ba da labari, wa annahum dhannu kama dhanantum Lalle su sun tabbata ko suna da tabbacin cewa kamar yadda kuma kuka yi tsammanin Allah ya ba'atha Allahu ahada, cewa Allah ba zai sake turo wani bayan Annabi Isa ya tafi ba, wani annabin da zai zo. An gane? Shi ne Allah ya ce wa anna lamasna sama'a, aljannu suka ce lalle mun shafa sama gabaki ɗaya, fa wajadnaha, sai muka same ta, muli'at, an riga an ciccike ta, harasan, da wasu 'yan gadi, shadidan, masu tsanani, wa shuhuba, da kuma wasu taurari. Allah ya sa shamaki a sama, ba wanda isa ya haura. Yanzu kan an tare, ba wanda isa ya je sama din. An fahimta? Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, mun kasance lalle muna zama maqa'ida, a wadaren zama, lis-sam'i, dan jin zance, musato magana. Wa anna lamasna samaa wa anna ko kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al'ana, suka ce a yanzu kan aljannu suka ce duk wanda ya je dan ya sato ji, dan ya ji yanzu, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu da wasu irin wato tauraru su harbo shi. An fahimta? Zai same su suna nan a kakkafe, to za su buge shi. Haka aljannu suka faɗa. To wani abu da ya faru shine mala'iku, wato aljannu suka ce mu buga tsakankanin gabar da yamma, kudu da arewa, tun da kaga saman nan an rufe ta, mu tsammanin mu ba wani mala'i, ba wani Allah da ba wani annabin da za a turo, an gama. To yanzu tun da kaga wannan abu ya canja al'amarin sama, yanda muke shiganta mu fita yanzu babu, an saka mana wannan gadi din da wannan bala'in da take buge mu din. To ku duba ƙasa, akwai abin da Allah yake nufi, akwai wani abin da zai faru. To shine suka je suna dubawa, suka yi ta wani waje su Ukaba, sai suka je suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yana karatun Alkur'ani, yana sallah. Sai suka ce to wannan dalilin shine ya kawo wannan abun sama din, dan wannan mutumin ne gashi iya karanta wani abin da ba waƙa ba, ba zube ba, ga ta nan kuma ba mu san wata iri ba ne, larabci ne muna fahimtanta, amma ba ma gane ma me yake faɗa. Ya gwada cewa dan wannan mutumin Allah ya turo wannan abin da ya sha makance mana sama. To dalilin haka kenan suka samu wannan. Shine Allah ma ya saukar da suran, suka zo suka saurara qul uhiya ilayya da kuma wa israfna ilayka nafar min aljinni. Mun yi wannan bayanin wancan sati. To shine wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna la nadri, lalle mu ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ake nufi da waɗanda suke doron ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma Allah yana nufin shiriya ne? Shin wannan bala'i ce ko kuma shiriya ce daga Allah, Allah ya turo ta mu amfana? Shine suke tattaunawa aljannu. Kun sa akwai mutanen kirki a cikin aljannu, akwai kuma na banza. To haka ne. Wa anna minna salihuna, yawwa kun ji ya ce wa anna minna salihuna, lalle mu a cikin Musa akwai salihai, wa minna duna zalika, akwai kuma mutanen banza, arna, fasikai, akwai fajirai. Kunna tara'iqa qidada, mu aljannu mun kasance ɗariƙa ɗariƙa, mazhaba mazhaba, ƙungiya ƙungiya, ƙidada daban-daban, haka muke, mukhtalifa, muna nan kashi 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 kashi. Yanda mu ma a cikin mu akwai ɗan izala, to akwai aljani ɗan izala. Yanda mu ma a cikin mu akwai ɗan shi'a, akwai aljani ɗan shi'a. Yanda mu ma a cikin mu akwai duk wani ƙungiya da ka sani yanda muke, to wallahi akwai shi a cikin aljannu. Duk wani abu ɗan tatsini akwai, hatta 'yan Boko Haram akwai a cikin 'yan aljannu. An fahimta? Kunna tsara'ika qidada, mun kasance ƙungiya ƙungiya daban-daban, haka muke. Wa anna dhananna allan nu'jiza Allah, wa anna dhananna allan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Yace wa anna dhananna, lalle mu da muna da tabbas, shine dhananna. Wa anna dhananna, dhannu idan ta zo aka samu anna yana nufin tabbas. Wa anna dhananna, lalle muna da tabbas, muna da yaƙini, allan nu'jiza Allah, da tunaninmu ba da muna ba da tabbacin cewa lalle ba da mu taɓa gagaran Allah ba, fil ardi, a doron ƙasa, mu mun tabbata haka. Walan nu'jizahu haraba, kuma ba mu isa mu tsere wa Allah ba. Ka gudu wa Allah baka isa ba, Dama Allah ya faɗa, ya ma'sharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض، أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Allah ya ce ya ma'sharal jinni wal insi, ya ku taron aljannu da mutane, in istata'tum, in har da ku iya, an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, in da ku iya ku je ku ɓuya, ku ruga ku ɓuya cikin sansanin sammai da ƙasai, fanfuzu, Allah ya ce ku kama hanya ku je ku ɓuya, imma a ranar kiyama ko ba a ranar kiyama ba, a yanzu da muke zaune, ko in kana da yadda za ka yi ka fita, wallahi duk gudun ka cikin duniya kake, ba za ka iya ɓuya ba. La tanfuzuna illa bi sultan. To shine nan ma mala'iku aljannu suke tabbatarwa, wa anna dhananna allan nu'jiza Allah, dama mu mun riga mun tabbata ba mu isa mu fi ƙarfin Allah ba, nu'jiza mu ce mun kangare wa Allah ba, fil ardi a doron ƙasa, walan nu'jizahu haraba, kuma mu isa mu iya ma guduwa wa Allah ba, dole muna nan inda Allah ya. To wannan magana ne mai kyau. Wa anna lamma sami'na al-huda, lalle mu yayin da muka ji Qur'ani, shine al-huda. Al-huda a nan ana nufin al-Qur'ani ne, an gane? Wa anna lamma sami'na al-huda, lalle yayin da muka ji shiriya, ana nufin lamma sami'na al-Qur'ana, ma'ana qul uhiya ilayya ɗin nan da aka ambata, annahu istama'a nafarun min al-jinni, an gane? Shine ake nufi. Da kuma israfna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana, karanta shi.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب عليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
To kun ga Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinni, to na lokacin da muka juyo maka da wasu gungun aljannu, wasu jama'an 'yan jama'an aljannu, an gane? Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, suna sauraron alqur'ani. Falamma hadaruhu, yayin da suka zo kusa da manzon Allah yana karantan alqur'ani din, qalu ansitu, suka ce kowa ya shiru. Falamma qudiya, yayin da aka gama karatun alqur'ani din, lokacin annabi ya gama, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya wajen mutanensu suna gargaɗi, suna musu wa'azi. Kaga jinnu sun kwaso da awa daga manzon Allah, sun kuma riƙe, sun je sun watsa su ma, an gane? Wallau ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana, sai suka ce ya ku mutane na, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban, lalle mu mun ji wani abin karantawa, littafi. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, bayan Musa aka saukar da ita a Taura, musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan littafi Qur'ani ne, yana gaskata abin da ke gaba gare shi na littattafai. Ya zo ya gaskata su, ya gaskata at-Taura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim, duk ya gaskata. Yahdi ila al-haqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya. Kun ga shine kalman da aka ambata din a nan, yahdi ila al-haqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, shine wannan wajen da Allah ya faɗa a can din, wa anna lamma sami'na al-huda yahdi ila al-haqqi kenan, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana shiryarwa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Ya qaumana, ya ku mutanenmu, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah, ku amsa mai kiran Allah, ku amsa wa manzan Allah.
Da'i Allah, mai da'awa akan al'amarin Allah. An gane, ajibu da'i Allah yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku duk, wa aminu bi, ku yi imani da shi. Manzon Allah kenan. Nan yana gwada mana manzon Allah an turo shi ne wa dukkan aljannu da mutane. Idan aljani ya kafirce wa manzon Allah, wallahi ya shiga wuta. In ya bi manzon Allah ya tafi aljanna. Yasa da yawa in mun zo muna ruqiya, farkon abin da muke fara gaya wa aljani shine, jinnu ka ji tsoron Allah, jinnu akwai mutuwa, akwai manzon Allah ya zo. In kuma musulmi ne kenan, in arni ne sai mu ce ka musulunta. Wani jinnun sai ce sai ka kawo masa wani dalilai tukunna. Wani sai ce maka shi ba dai musulunta ba, wani kuma ya ce maka to ya ji dai musulunta, amma yaya ake musulunta, sai ya musulunta. An gane? Wani in ya musulunta ikon Allah ya tafi kenan har abada, an gama. Akwai aljannu haka. Wa aminu bihi, ku yi imani da manzon Allah, yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku daga zunubinku, wa yujirkum min azabin alim, zai tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wa man la yujib da'i Allah, wanda duk bai amsa wa mai kiran Allah ba, manzon Allah kenan, falaysa bi mu'jizin fil ardi, a doron ƙasa bai isa ya kangare wa Allah ba, ya ce ya gudu ya ɓuya ko ya fi ƙarfin Allah, babu. Kun ga daidai da wa anna zananna allan nu'jiza Allah ɗin nan ai ko falan fil ardi wa lan nu'jizahu araba. Sai nan ma ya ce falaysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma bayan Allah kuma ba su da wasu waliyai da da su tsare da su. Ulaika fi dalalin mubin, wa'annan Allah ya ce su ne suke cikin bata a wanda take a fili. Don haka muna roƙo Allah ya kare mu daga bata. Don haka Allah ya ce wa anna lamma sami'na al-huda, lalle mu yayin da muka ji alqur'ani shine huda, wannan lokacin da suka ji manzon Allah din, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Dama can ya ce aminu ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, to shine nan ma ya ce amanna bihi, mu sai muka yi imani. Kasancewan amanna bihi ba yana nufin dukkan su ba ne, wasu sun yi imani wasu sun kafirce. An fahimta? Amanna bihi wala faman yu'min bi rabbih, wanda duk kuma imani da ubangijin shi, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, ba dai taba jin tsoron wani ragowa ba, kuma ba dai taba samun jin tsoron wani abin da ake ce masa, wato wani abin da zai rikita shi ba. Allah ya ba mu sa'a. To bismillah.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Allah ya ce wa anna minnal muslimuna, aljannu suka ce lalle a cikinmu akwai musulmai, wa minnal qasitun, akwai kuma kafirai, shine qasitun. Faman aslama, duk wanda ya musulunta ya miƙa kansa ga Allah, fa ula'ika, wa'annan, taharrau rashada, sun nemi shiriya kuma sun shirya. Wa ammal qasituna, amman waɗanda kafirai ne, fakanu sun kasance li jahannama, dangane da jahannama, hataba, sun zamanto karmamin jahannama. Wa allaw istaqamu ala tariqati, da a ce lallai sun tsaya, an gane, da ina ma a ce sun tsaya akan at-tariqa, musulunci. An fahimta? Yawwa, dan wasu suka tashi, sai akwai wanda ya tashi barna sai ya ce wai wannan ana nufin ɗariƙa ne. Ƙarya ne. Manzo Allah bai san ɗariƙa ba, Allah bai san da ɗariƙa ba, musulunci Allah ya san da shi, manzo Allah ma musulunci ya san da shi. Ka je can kai damuwarka, amma kar ka ce wannan ayin shine ma'ananta. To in ka ce ɗariƙa, wace? Tijjaniya ko ƙadiriya? Wacce ce? Wanne manzo Allah ya san da shi? Babu. Amma Qur'ani ya san da musulunci? Hadisi ya san da musulunci? Sahabbai sun san da musulunci?
Me ƙungiyar manzon Allah? Me ƙungiyar sauran sahabban manzon Allah? Duk annabawa me ƙungiyar su? To kenan da suka mutu ba su yi ɗariƙa ba na Tijjaniya da Ƙadiriya, sun mutu kafirai? A'a, ba su mutu kafirai ba. Kai ma yanzu ka tsaya a iya inda aka barka, ka tsaya Allah, ka tsaya manzon Allah, ka tsaya Qur'ani, ka tsaya hadisi. Wanda duk zai fassara wannan ya ce yana kafa hujja da cewa ita ce ɗariƙa, to wacce Allah ya faɗa? Wacce kake ciki? In kana Ƙadiriya ne, ita Allah ya faɗa nan? In ka ce Tijjaniya ce, ita Allah ya faɗa nan? To san zuciya ce. An fahimta? Wa Allah wistaqamu ala tariqati, ina ma da a ce da su tsaya su daidaita akan tariqa, yana nufin musulunci. An gane hanyar Allah shine ihdinas siratal mustaqim, wa anna hadha sirati mustaqiman, ya sake cewa kuma siratillah. An fahimta? Hanyar Allah. Yace kuma ihdinas siratal mustaqim, ya ce kuma fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ba haka Allah ya faɗa ba? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an, shine ya allazina amanu taqullaha, ya waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, yadda ya cancanta ku tsorace shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu ku rasu face kuna a matsayinku na musulmai. Mu abinda muka sani Allah ya ce mana mu musulmai ne, sai ka tsaya a iya sunan da Allah ya sa maka. Wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda ku mutu face kuna a matsayin ku kuna musulmai. Sai ya sake gaya maka kuma wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah. Igiyan Allah shine Qur'ani, igiyan Allah shine musulunci, igiyan Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu, kar ku yadda ku rarrabu. Rarrabuwa rauni ne. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku sahabbai, ya ku musulmai, ku tuna da ni'iman da Allah ya akan ku. Idh kuntum a'da, da lokacin da kuka kasance kuna abokan gaba, kana ƙina ina ƙinka. Kar ku maimaito ta ku zo ku rarraba kanku, ku yi ƙungiya ƙungiya, in zo ina ƙinka kai kana ƙina, kana zagina ina zaginka, kana ce ba dan bi ka sallah ba ina ce ba zan bi ka sallah ba, ba dan aurar maka ba kai ma ba dan aurar maka ba, kai arne ne a'a kai ma kana ce mun ni arne ne. Kar ku yarda ku tuna da wannan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman Allah akan ku. Idh kuntum a'da, da lokacin da kasance ku abokan gaba ne. Fa'allafa baina qulubikum, idh kuntum a'da fa'allafa baina qulubikum, da ku abokan gaba ne sai Allah ya hada tsakanin zuciyarku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zama ƴan uwan juna a ƙarƙashin musulunci da ni'iman Allah. An gane? Da ni'iman Allah ku zama ƴan uwan juna. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da fa kun kasance akan gaban wutan jahannama ne, sai Allah ya tsamar da ku. Ina ne gaban wutan jahannama? Ba shine fada ba? Ba shine ƙungiyar da aka kakasu ba?
Wani ni ba ruwana da kai, wani taron mu ne, wannan masallacin mu ne, wannan ba masallacin mu ne, tare da cewa duk masallacin musulmai ne. Ba hauka ba ne wannan? Kun rarraba kanku, kun koma ƙungiya ƙungiya. Dan Tijjaniya ya ga dan Izala ya ce masa arne, dan Izala ya ga dan Tijjaniya ya ce masa arne, dan Tijjaniya ya ga dan Kadiriya ya ce arne, dan Kadiriya ya ce wa dan Tijjaniya arne. Ko kun rarraba kanku. Wa kuntum ala shafa hufratin min nar minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Hakan nan Allah yake muku bayanin ayoyinsa daki daki ko da ku shirya. Mu da ka gan mun nan, mu muna kan tafarkin musuluncin nan, sunan mu kenan. Kuma a musuluncin mu ahlus sunna ne. Kuma kalman sunnan nan da kake jin ta, sahabbai ma sun ambace ta, annabi ma ya ambace ta, ya ce sunnati wa sunnatil khulafa rashidin. Me ya ce kuma? Almahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajis. Ba haka ba ne? Yace sunnati, sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan khalifofi shiryayyu, min ba'di, bayana, su ne su sahabbansa Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu. Ba su ne ba? Sunnatul khulafa'ir rashidin almahdiyyin min ba'di, shiryayyu bayana, addu alaiha bin nawajis. Ku yi riko da ita da fiƙan ku, ku danna ku riƙe, kar ku sake ta. An fahimta? Yawwa. To kaga wannan shine musuluncin, shine musuluncin. Abdullahi dan Abbas a ƙarƙashin ayan nan yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, da ya zo kan wannan ayan ya ce yawma tabyaddu wujuhun, ranan da wasu fuskoki za su yi haske, wa taswaddu wujuhun, wasu fuskoki za su yi baki. Sai ya ce fuskan wanda za ta yi haske ce ahlus sunna. Bai san da ita ba ya ce sunna? Musulunci bai, annabi bai san da ita ba a ce ahlus sunna? Ai Abdullahi Abbas ya san me ahlus sunna, ya ambata ya ce wanda fuskan su za ta yi haske ahlus sunna. Ina fata mun fahimta. To don haka ba wani suna da muke da shi in ban da musulunci, sai mu tsaya a haka, ta ishe mu. Yawwa, millata abikum, yawwa, addinin ubanku shine Ibrahim. Huwa mene? Masha Allahu. Ina jin daɗi ina faɗan aya kuna kamo ta. Eh, huwa sammakumul muslimina, shine wanda ya kiraye ku ya sa muku suna musulmi. To muna kanta, Allah ya ba mu sa'a. Da haka wa anna minnal muslimuna, lalle a cikin mu akwai musulmai, wa minnal qasitun, a cikin mu kuma akwai arna. Faman aslama, wanda duk ya musuluntar da kansa ga Allah, fa ulaika taharraw rashada, wayannan sun zaɓi shirya wa kansu. Wa ammal qasituna, amma wayanda arna ne, an gane, fakanu li jahannama, sun kasance wa jahannama hataban, wato sun zamanto karmamin jahannama. Wa allahu istaqamu ala tariqati, ina ma da a ce da su tsaya akan hanyar musulunci, la asqainahum, da mun shayar da su ma'an, wata ruwa, ghadakan, mai yawa. Nan ka tsaya ko? Linaftinahum fi, mun yi haka ne dan mu jarabce su, fihi, akan wannan din. Mun yi ne dan mu jarabce su. A cire wannan wayan mana. Linaftinahum fi, dan mu jarabce su, fihi, an gane, yawwa, linaftinahum fi. Wa man yu'rid an dhikri rabbih, duk wanda ya kauda kai dangane da wato ambaton ubangijin shi. Wa man yu'rid an dhikri rabbih, wanda ya kauda kai dangane da wato zikirin ubangijin shi, ambaton ubangijin shi, yasluku azaban sa'ada, to zai shigar da shi, yasluku, zai shigar da shi azaban sa'ada, azaba wadda take mai tsanani. Allah ya kare mu da ita. Bismillah.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Allah ta'ala ya ce wa annal masajida lillah, wata ƙira'an wa innal masajida lillah, dukkan masallatayya na Allah ne. To.
To masallatayya a nan abin da ake nufi, wasu malamai suka ce wannan masallaci da muke ciki ire-irensu dukkan masallatayyan na Allah ne. Na waye? Na Allah ne. Ina fata mun fahimta. To fala tad'u ma Allahi ahada. Kar ku yadda ku kirayi wani. Fala tad'u yana nufin bauta. Kar ku yadda ku bauta ma wani tare da Allah a cikinta. Kaje kana kiran wani masallaci, ba a gina kabari. Duk wanda ya gina kabari a cikin masallaci arne ne. Domin manzon Allah ya hana dabde mutu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah yana kwance yayi wannan gargaɗin. Matansa guda biyu sun je Habasha, Ethiopia. Da suka je sai suka je suka ga wato wasu irin masallatayya da aka yi su masu kyau, suna ta ambatan kyawunta. Manzo Allah yana cikin magagin mutuwa, sai yana rufe fuskansa saboda zogin mutuwa, ya buɗe ya rufe, ya buɗe ya rufe. Da ya ji suna wannan maganan, annabi ya rufe fuskansa sai buɗe ta, sai ya samu ƙarfin gwiwa don ya isar musu da saƙo. Ya ce waɗancan da kuke kallo mafiya sharrin mutane ne. Idan wani bawan Allah salihi ya mutu a cikinsu, banau ala qabrihi masjida, shine sai su gina masallaci akan kabarinsa su yi mai kyau. In ka je ga masallaci amma kuma kabari ne a ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma la taj'al qabri idan, Allah kar ka sanya kabari na ya zamanto wajen biki, wala wathanan yu'bad, kar ka mai da kabari na ya zama gunki da ake bautansa, a zo ana zuwa ana bautansa. Annabi ya roki haka. Mai ruwaya ya ce walaula zalika la ubriza qabruhu sallallahu alaihi wasallam ghayra annahu khushiya an yuttakhadha masjida. Yace ba dan wannan maganar da annabin yayi ba, wallahi da an bayyana kabarin manzon Allah a fili kowa yana gani. An fahimta? Sai dai an ji tsoro kar a maida kabarin manzon Allah a riƙe shi zama masallaci. Ana fahimta? Da haka ba a yin kabari akan masallaci, wato ba a yin masallaci akan kabari, haramun ne. Manzon Allah ya ce kuma la tusallu ila alquburi wa la tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, kuma kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, kuma kar ku zauna a kanta. Sallallahu alaihi wa sallam. Ana fahimta? To don haka a nan ƙarƙashin wannan, wa annal masajida lillah, lalle dukkan masallatayya na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku yi shirka da kowa da Allah a ciki ku bauta mu wani. Allah shi kadai. In ka shigo masallaci to ka ce Allah. In ka tashi kiran sallah Allah, iqama Allah. In da ka yi harama na shiga sallah ta kabbara ta farko Allah da ka ambata, a tsayuwa Allah, Qur'ani, in kai ruku'i Allah, duk abin da za ka yi Allah, in ka tashi idar da sallah Allah. Shine assalamu alaikum. Assalam din sunan Allah ne, ba ruwanka da kowa. Kada fa wani ya baka wani kulumboto ya ce ka shiga masallaci ka juya ka kalli yamma ka tsaya kana karanta wani abu, wannan duk haramun ne. Na taba ganin wani wanda yake wa'azi yana cewa ya ga wani mutumi yana sallah, ashe duk sallan da yake akai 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 da akai tai ana ta cewa wani akwai shi akwai sallah akai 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 akai, wani dan kasuwa ne. Da aka bincika sai aka samu wani boka ne ya bashi wannan sallolin, duk ba Allah yake ambata ba a cikin sallah, wani duk sunayen aljannu yake ambata, duk sunayen aljannu yake ambata dan neman buƙata ta duniya. To kar ka shiga masallaci kana ambatan wani ba Allah ba. Allah kai kaɗan ka muke ambato, kai kaɗan ka muke bautawa, kai kaɗan ka muke neman taimako, kuma kai ke kashe mu, kai ke raya mu. An fahimci wannan? Yawwa, haka da a tsaya. An gane ko? Yawwa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Yace wa annahu lamma qama Abdullah. Kun tuna da kissan da na gaya muku wanda aljannu suka je suka samu manzon Allah yana karatu? Ba haka ba ne? Yana sallah yana karatu ko? Me jinnu suka yi? Sun zo suka kewaye shi. Haka ne? To da suka zo suka kewaye shi ɗin nan, shi manzo Allah bai sani ba, baya ganin su, sai suna ta cincirin da waje gani, wani ya dala wani, wani ya dala wani, wani ya dala wani, kai ka ce za su dale kansa, saboda shi duk bai sani bai na ta sallar shi. Yanzu da wani a cikin ku zai tashi je yana karatun sallah, A ce masa ga wasu aljanu sun kewaye ka, ka da su ɗale ka a wajen da ya kashi, sallah ta ƙare. An fahimta? Yawwa, a wajen da abin nan. Kun san mutanenmu da tsoro. Yanzu akwai wani mutumi da na sa aka yi belinsa. Civil defense aka turo masa, suka zo suka ajiye moto kawai ya gansu kif kif, tashi mu tafi, tashi mu tafi. Sai na ce ku ɗan tsaya, me yake faruwa, mu ɗan shiga magana. Sai ce Allah gafarta malam, kai haƙuri, ɗan raka ni kasce dan gudu ne, wallahi kashi nake ji. Kuma da gaske kashi yake ji. A gefe ya je tsuguna sai da ya kashin tukunna. Da gaske kashin yake ji, ciki ta ruɗe. A duniya kenan ko? To Allah ya tsare mu da fitinar lahira. Fitinar lahira Allah ya tsare mu da ita. To kun ga wa annahu lamma qama Abdullah, lalle yayin da bawan Allah shine manzon Allah ya tsaya, qama ma'ana ya tsaya ta bautan Allah shine ya da'uhu ay ya'buduhu, yana ta bautan Allah, yana ta karatun Qur'ani, kiran Allah shi yake yi kawai. Kadu yakununa alaihi libada, saboda cuncurun da wani kan wani sun kasance ma kai su zamanto sun ɗale kan manzon Allah su binne shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda kawai sun zo suna sauraron abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwansu, shine wahayin Allah, Qur'ani. To bismillah. Qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Gaya musu ya manzon Allah, inna ma ad'u rabbi, iyakan dam kira ubangiji na in bauta masa ne shi kaɗansa. Shi yasa ya ce rabbi, ubangiji na shi kaɗai. Wala ushriku bi rabbi ahada, wala ushriku bihi ahada, kuma ba zan masa shirka da kowa ba, shi kaɗansa zan bauta. An fahimta? Wa shi kaɗai zan mene? Zan bauta. Kar fa ka bauta ma wani, ba bautan kabari. An fahimta? Ba bautan waliyai, ba bautan shehunnai. Wa za a bauta? Shi kaɗansa. Ana haɗa shi da wani? Da a bauta wa mala'ika? Da a bauta wa aljani? Boka fa? Ma wa za a bauta? Alhamdulillahi. To wannan shine gaskiyar magana, a bauta wa Allah. Duk wanda ya ce maka a bauta masa ko a bauta ma wani ba Allah ba, wallahi ya zama kafiri mushriki. Ko a bayyane ko a kaikaice, duk haramun ne. Duk wanda ya ce maka wa in ka zo bauta, kafin ka bauta wa Allah ka faɗi ka yi sujada wa wani jinnu, wannan kafiri ne, boka ne. An gane? Ka tsaya guri ɗaya, Allah da ka bauta masa. Ba wanda ya halicce ka sai Allah. Malaminka bai halicce ka ba, waliyai ba su halicce ka ba, kabarinsu bai halicce ka ba. Wanda ya halicce ka waye? Allah. To ka bauta masa shi kaɗai. Ba su da kaso, ba su da dama, ba wanda kuma za mu bauta masa sai Allah. Malam Almu, nan muka tsaya. An fahimta? Ba annabin da za a bauta masa, Allah ake bauta. Allah ya sa annabawan su ma su bauta wa annabi, ai su ba annabawan su bauta wa Allah. Annabi Muhammadu ya bauta ma waye? Annabi Musa ya bauta ma wa? Annabi Adam ya bauta ma wa? Ibrahim ya bauta ma wa? Da haka kowaye bawan Allah ne bauta wa Allah. Duk inda ka kai ga girman kai, sai ka sunkuya ka yi ruku'i, sai ka sunkuya ka yi sujada, sai ka sunkuya ka ce Allahu akbar, sai ka sa duwawunka ƙasa ka yi tahiyya. An gane? Sai ka sunkuyar da kanka, ba wai kuma kana sallan kana rashin kunya wa Allah ba, sai ka nutsu. An fahimta? Duk inda ka kai haka ne ma Allah za ka yi. Yanzu layya tana nan, nan da sati ɗaya, in da ka yanka wa Allah za ka yi. Manzon Allah ma wa Allah ya yi yankan. An fahimta? Ba a bautan kowa sai Allah, kuma kowaye ba ruwanka da shi. In ka zo ka ce Allahu akbar, to duk kai kuli kulin kubura da kowa ka watsa a bola, ka kama Allah shi kaɗansa. Kana cewa Allahu akbar, to an manta da kowa. An fahimta? Yawwa, haka ake so ka tsaya a wannan. Duk wanda ya ce maka zo mu je kabarin wani mu tsuguna, ka ce ba za ka je kai kafirci ba. In ya ce ba kafirci ba ne, ka ce ta yaya kafirci ne? An gane? Yawwa, tsakaninka da duk wanda ya mutu addu'a, ka roki Allah ya ji kansa. Haka ma in ka tabbata ya mutu musulmi, in ya mutu kafiri ba wani bautan da zaka masa.
Ba wani addu'a da zaka masa. Ko babanka ne in ya mutu arni, ka huta da addu'a wa iyaye. In uwarka ta mutu mushrika, ka huta wa addu'a wa arniya. An fahimta? Yawwa, Allah kawai, Allah kawai, musulunci musulunci shine kawai. An fahimta? Yawwa. To shi yasa Allah ya ce qul inna ma ad'u rabbi, ga ya musu lalle ni Allah kawai dan kira, wala ushriku bihi ahada, ko kuma badan masa shirka da kowa ba, shi kaɗansa ne. Na'am.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Na'am. Allah ya ce qul inni la amliku lakum darran, kace musu ni bana mallaka muku darran, wani cuta. An gane? Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, ko ni kace musu bana taɓa iya mallaka muku wani cuta, wala rashada, ballantana wani shiriya. Duk wannan yana hannun Allah. Hanyar da za a bi a yi kaza, ni bani da wannan. Kenan ya gwada annabi yana da matsayin da Allah ya bashi. In baka gane ba to karanta wannan sura. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da kima. Duk duniya Allah bai taɓa halitta kamar annabi manzon Allah fiye halitta ba. An yadda da wannan? To amma kuma kar ka kai shi matsayin Allah. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, bai kai Allah ba, kuma bai taɓa kaiwa Allah ba, bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Ya ma hana a ce mu wani Allah har shi kansa. Haka ne? To kar ka kai annabi matsayin Allah, ka bar shi a matsayin da Allah ya yi shi. To shikenan ka tsira. Amma in ka ɗauki manzon Allah ka kai shi matsayin Allah, ka zama arni, ka zama kafiri. Kar a tsaya a wani kwana-kwana, arni ne kai. Sai ka dawo ka bar wa Allah matsayinsa, ka bar wa manzon Allah matsayinsa na annabta, kowa da matsayinsa. An gane wannan? Don haka sai ka tsaya akan wannan kafin ka zama musulmin gaskiya. Amma in ba haka ba, wallahi ka zama kafiri. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. In ka aikata ka zama mushriki, haka Allah ya faɗa. Da haka mu tsaya akan Allah, mu tsaya iya wannan. Kaga ya ce kul, ka gaya musu, inni la amliku lakum darran, ni badan taba mallaka muku, bana mallaka muku cuta. Kar fa ka samu rashin lafiya ka ce wai ni in warkar da kai, ba ni na kawo ta ba. Ka roki Allah ya warkar da kai. Ni iyakaci in maka addu'a ne in Allah ya amsa. Iyakacin annabi kenan. Ina fata mun fahimta. Balle ka ce kaina na ciwo, ya manzon Allah kai ka daura mun ka warkar da ni, ba a taba samu haka ba. Allah yake daura maka. Ko matanka bata samu ciki ba, ka je ka ce ya manzon Allah ka sa matana ta aihu. Annabi Allah bai bashi wannan ba. La amliku lakum darran wala rashada. Da nassin Qur'ani, ni ban mallaka muku wani cuta ba, kuma ballantana wani shirya. In ka tashi kawai ka tafi gun Allah ka ce ya Allah ba wa matana ciki, ya Allah ba wa ɗana lafiya, ni ma ba ni lafiya. Shikenan. Annabi Muhammadu ma da ya rashin lafiya Allah ya kira. An fahimta? Yawwa. A wani wajen ma da kansa Allah ya ce a can cikin suratul, yawwa, kawo ta.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
To duk wanda yake ganin an rage wa manzon Allah daraja ne a cikin wannan bayanin, ya ji wannan aya tana cikin suratul A'rafi. In fassaran haka ne to sai ka tsaya gaskiya muka faɗa. Qul la amliku li nafsi, ka ce musu ni ba muna mallaka wa kaina Naf'an wala darra, amfani ko kuma cutarwa, illa ma sha Allah, sai abinda Allah ya so ya rubuta mun ya faru da ni. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da a ce ni na san gaibi, cewa na san me Allah yake tafiyar da shi, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, da duk wani mummuna bai shafe ni ba. A to a jinka ga cutan da ta manzo Allah sai ya bari ta shafe shi? Yace da ba cutan ba ta shafe ni ba. In ana illa nadhirun, ku banni ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne, wa bashirin kuma mai bishara li qaumi yu'minun, ga mutane masu imani. To sai ka tsaya haka, duk damuwarka tafi gun Allah, kar ka je gun kowa. Kar fa ka je wajen boka ka ce wai matarka ta aihu, ba zai iya ba. Ko ka je wajen aljani, ba zai iya ba. Wallahi wanda yake bamu yake hana mu Allah ne, shi yake bamu kuma shi yake hana mu Allah ne. Shi ya halicce mu, shi ne mai mu, shi ne mai mala'iku, shi ne mai ruwa, shi kaɗansa. Kirista ne suka ce Allah ba zai iya ba sai da suka maka masa ɗa da uwa, suka ce kafin Allah ya iya. Allah shi ya kasa, ya gaza, ba zai iya ba, dole sai sun zama su uku. Mu kuma mu musulmai, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu, shine fa iyakaci. Ka yadda da wannan kawai shikenan. Wasu ya ce a'a, ai annabi Muhammadu ma yana saukar da ruwa, ƙarya kake yi. Annabi Muhammadu yana ba da cuta, yana ba da lafiya, wannan ƙarya ne. Allah shi yake wannan. In kuma ka faɗi haka kayi janja da Qur'ani. Qul inni la amliku lakum darran, kace musu ni bana mallaka muku wani cuta, wala rashada, ko da shiriya. Qul inni, kace musu ni lan yujirani min Allah ahadun, ko ba wanda isa ya tsiratar da ni daga Allah, kowai a cikin ku. Walan ajida min dunihi multahada, kuma koma bayan Allah ba dan taɓa samun mafaka ba. Ka huta, annabi ya gaya maka, kul inni lan yujirani min Allah ahadun, duk cikin ku ba wanda ya sai tsiratar da ni daga damkan Allah. Annabi Muhammadu ma ya faɗi haka sallallahu alaihi wasallam. An gane? Duk abin da aka samu in kurakurai ne, subhanallah. An gane? Ba zai taɓa zamantowa, an gane? Ba zai taɓa zamantowa kun cece ni ba, ba wanda ya isa ka bani kariya. Walan ajida min dunihi multahada, kuma ba dan taɓa samu kuma bayan Allah mafaka ba. Da haka ka je ka nemi mafakanka gunwa, gun Allah. Manzo Allah ma da kansa ya gaya wa lokacin da aka saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi wa danginka mafi kusa. Farko annabi sai ya kirayi gidansa da 'ya'yansa da matansa, ya ce dukkanku ku fanshi kanku a gun Allah, ku bauta wa Allah, kowa ya zage kan ran kiyama wani ya zo ya ce ni dan manzon Allah ne, yi ko ni matan manzon Allah ne, Allah a shigar da ni aljanna, ba ruwan Allah. Annabi ya ce ba dan iya ba. Annabi da kansa ya kirayi yarsa Fatima, ya ce ya ke Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki fanshi kanki a gun Allah ran kiyama, ni ba zan iya miki komai ba. Kar ki zo ki ce ni ‘yar manzon Allah ne, a buɗe aljanna in shiga. Manzon Allah ya sake faɗa, ya ku Qurayshawa, ya gaya musu, ya ku Larabawa, ya gaya musu, Makka da Madina, kowa ya ji. Manzon Allah ya gaya musu saƙo dukkansu. A wajen ne Abu Lahab ya buɗu baki ya ce Allah ya tsine maka Muhammadu, dan wannan ka tara mu. Shine Allah ya saukar da tabbat ya da abi lahabin wa tabba. Allah ya rama wa manzon Allah. Da haka kar wani ya zo ya ce wai shi jinin manzon Allah ne. Idan ka ce kai jinin manzon Allah ne, ka kai Fatima, ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. A kowane ɓangare kake, ka san wannan hadisin ingantacce ne kuma ka yarda da ita. Ya za ka sake ta ka zo ka kama wasu jama'a, mutanen da baka san gaskiyar al'amarinsu ba, ka sake reshe ka kama ganye? Ai na rantse da Allah, in ka sake reshe ka kama ganye, da ka yi lilo ɗaya ba da ka yi balla da ka faɗi. Ko? To gaskiyar magana, kar a dinga wasa da hankalinka, ka riƙe gaskiya. Kullum abin da muke gaya mutane, in dai bauta ne, ku je da ita gun Allah. In dai bauta ne, ku je da ita gun Allah. In dai maganan annabta ne, ku je kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai biyayya ne, ku tsaya kan manzon Allah. Wani ɗan adam bawan Allah, in dai abishi ne, Allah ya ce mana manzon Allah ne, shi kaɗai ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi shi kaɗai, wallahi kun shirya.
Ba a maka maka wani ba. Ba Annabi Musa ba ne balle a ce ga ɗan uwansa Haruna. Annabi Muhammadu ne shi kaɗansa Allah ya turo. Shi kaɗansa Allah ya turo mana. Idan wani ya zo ya ce ni gani ni ma, sai mu ce kaiwa. To nuna mana kai ɗin a Ƙur'ani. Ya isa ya nuna? Nuna mana kai ɗin a hadisi. Ya isa ya nuna? Ko wani ya zo ya ce ya yi mafarki, ya ga manzan Allah, manzan Allah ya ce kai waliyi ne, tafi ka je ka gaya wa mutane wani saƙo, ku ce ƙarya kake yi. Yanzu mafarkinka tattara ka watsa a bola, shedan ne ya zo maka. Dan annabi bai ce mana ko Qur'ani bai ce mana kai da ka zo kai mafarki mu bi ka ba. Yanzu kai mafarkinka halama ƙarya kake yi, je ka tsaya can. Ko wani malami ya sha giyan malanta ta buga shi ya ce shi biyayyan ta kasa masa, ya zo ya kirkiro ya ce maka ai ya ga manzon Allah da la'asar ya ba shi wani abu, ka ce a ni addini Allah yana cikin Qur'ani, wallahi na cikin maganganun manzon Allah, kuma duk duniya ba wanda aka ce in bi shi sai wa? Sai manzon Allah. Wali ne ni, a'a kai yanzu kai ka faɗa ko waye muke jiran ya tabbatar mana? Ka je da wallicinka ma tukunna mana, ka je da wallicinka ta amfane ka, ko ta amfane ka. Mu ma muna neman mu zama waliyin ne a gun Allah, muna bin manzon Allah ne don mu zama waliyan Allah. An fahimta? Wannan shine abin da ya kamata mutane su zauna a kai. Kar ku yadda ku sake Allah, kar ku yadda ku sake manzon Allah, ku kama gaskiya ku bar ƙarya. An gane? Yawwa, ka kama tabbas, ka bar shakka, ka bar kokwanto. Allah isa muna ganewa. Yawwa. Mu karasa suran babu a gurguje hema abin nan da ke da mu ba da hutu ko? Yawwa. Da haka illa balagan min Allah wa risalati, face ni isar da saƙo ne daga Allah da kuma wasiƙan Allah da na zo da ita, shine saƙon Allah. An fahimta? Message da na zo da ita. Wa man ya'si Allah, wanda duk ya saba wa Allah, annabi fa ya gama komai ya gaya mana. Wa man ya'si Allah, duk wanda ya saba wa Allah wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, fa inna lahu nara jahannama, lalle yana da wutan jahannama, khalidina fiha abada, an kaddara Musa dawwama a cikin jahannama har abada. Bismillah, je ka ƙarshen sura.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتدى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, ina ne? Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har sai sun ga abin da ake musu alƙawari, fa sayalamuna, da sannu ne da su san, ko hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Daga wannan lokacin ne da su san wane ne wanda ya fi raunin nasiran mataimaki wa aqallu adada, sannan kuma waye ya fi ƙanƙantan mabiya dangane da adadi. An fahimta? Shine hatta idza ra'aw ma yu'aduna. Me abin da ake musu alƙawarin? Abin da ake musu alƙawarin shine azaban Allah, har sai in sun ganta cut da cut ta zo ta bugo su, to daga wannan lokacin ne za su gane cewa al'amarin Allah ba abun wasa ba ne. Fa sayalamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Qul in adri aqribun ma tu'aduna, kace musu ni ban san komai ba, aqribun ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawarin yana kusa ne. An fahimta? Am yaj'alu lahu rabbi amada, ko kuma Ubangiji zai sanya masa wani lokaci ne mai tsawo. An fahimta? Alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da ke fake.
Ba wanda ya san gaibi sai wane? Sai Allah. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah baya taɓa bayyanawa wa wani ilimin gaibi. An fahimta? Yawwa, Allah baya taɓa bayyana ma kowa ilimin meye ne na gaibi. Allah shi ya san gaibi. An fahimta? Babu wanda ya san gaibu sai wane? Sai Allah ta'ala. Da haka wani ya ce maka ya san gaibi, ƙarya ne. To sai dai an kakkasa gaibi kashi-kashi. Akwai gaibi wanda yake Allah shi ya sani, akwai kuma wanda aka sanar da wasu. Wannan kan gaskiya ne. Masu zafin kai cikin maganganun Ahlus Sunna su bi a hankali. An fahimta? Malamai sun kakkasa wannan koda cikin tafsiri na Fauza, wato Kitabu Tauhid na Fauzan al-Fauzan, ai da aka zo maganan gaibi da ya kawo wannan aya ya kakkasa. Akwai gaibi wanda Allah ne ya sani, akwai kuma wanda kuma ya sanar da wani. Shi yasa ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada. Wato ilimin gaibi ba wanda ya sani, Allah bai bayyana ma kowa ba, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yadda da shi cikin manzo sai ya sanar da shi. Shine illa man irtada min rasulin, sai wanda Ubangiji ya yadda min rasulin, daga wani manzo. An fahimta? Yawwa. To daga nan sai Allah ya saukar. Can Allah ta'ala yake cewa a cikin Ali Imran, kana iya tuno da ayan? Ayan da Allah ta'ala yake magana akan abin da ya shafi gaibi. To karanta shi wannan ayan ma kafin mu tuno wancan.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
To Allah ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, a wajen Allah ne dukkan wani kiyakiyai na gaibi yake. La ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah ya san abin da ke tudu, ya san abin da ke cikin kwari da cikin ruwa kai. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wani ganye da data sako, wala.